Assalamu alaikum, barka da zuwa wannan darasi na shida na koyon wannan ƙunshin na'ura da ake kiranta Microsoft Word. Kamar da muka gabatar a sauran darasin da ke gaba, a zuwa yanzu na tabbata an samu ci gaba. A yau za mu yi magana ne akan copy and paste, ko kuma in ce mu kwafa sannan kuma mu zuba, wato kamar mu ɗebo daga wani gu mu zuba. Kamar dai a taƙaice dai za mu iya kiranta kamar jere dai, duk dai saboda a ƙawata abubuwan da muke yi. Saboda haka a gurguje bari mu fara. Sai dai zan so nuna mana wani abu, domin aka ce ana ɗan waiwaya maganin mantuwa. Idan muka dubi nan ɓangaren, za mu tarar da cewa rayuwar ɗan arewa mun lulluɓe ta da jan launi wanda ake kira shading kenan a turance. To zan so da mu mai da ita ta koma kawai ba wata abin da aka ƙara a kanta. Idan muka zo muka mai da muka faɗa wannan ita wannan kifiyar, idan muka danna muka gangaro haka, wato mun zaɓi wa wannan gabaki ɗaya kenan. Idan muka hauro nan muka je wajen wannan kifiyar da ke nuna sauran ra'ayi, to sai mu zo nan sai mu ce no color, wato ba ma son launi. To kaga mun koma normal kenan kamar yadda take a da. Bugu da ƙari, wannan rubutun namu wanda muka bata launi kore, za mu iya ko mu lulluɓe ta a nan, ko kuma za mu iya zuwa mu zaɓi nan kamar yadda muke zaɓa a gefe. Sai mu zo mu nan sai mu mai da ita kawai ta koma ko automatic ko kuma baka, wanda dama tun can haka muka same ta. Sannan kuma wannan da muka sa mata strike through, idan muna so mu cire, ma sake danna nan domin mu ba shi yancin kanshi. To saboda haka, domin mu kwafi abu a nan, misali in na zo nan ina son ɗebi kwadangari ce da ke Yamaltu Deba, yadda na lulluɓe ta yanzu haka, na iya zuwa nan na kwafa. Idan kuwa na zo ni ƙasa nan sai na danna enter, to idan in zuba ta, na iya zuwa nan in ce paste. To kaga wato muna da guda biyu kenan, wato ba sai mun sake sabuwar rubutu daga sama mu zo mu sake yin wata a ƙasa ba, duk zai iya ci mana lokaci, amma yin haka ya sauwaƙe mana nauyin aiki. Sannan kuwa idan kuma muna so ne rubutun gabaki ɗaya ta ƙaura gabaki ɗaya, to shine ake kira cut. Yawanci zaka ga akwai alaman almakaci, wato an ɗebe an kai ta wani gu. Misali yanzu idan na zo ne nan na ɗebi a rayuwar ɗan arewa yanda yake, na gangaro nan sai na sa mu a jihar Gombe duka yanda yake a nan. To in na zo ne akwai gata nan almakaci, wato cut, idan na danna to ya ɗebe ta gabaki ɗaya. Sannan kuma yana nan ne a ƙwaƙwalwar na'urar cewa to ka ɗebe, shin a ina kake so ka zuba su? Idan na zo ne nan ƙasa sai na danna enter domin in gangaro ƙasa, to idan na ce paste, to zai zuba mun shi a wajen. To kaga yanda abun yake kenan. Sannan kuma muna da wasu 'yan hanyoyi da muke a ƙawata shi. Kada mu manta cewar za mu iya amfani da doshe, wato control da wannan harufa ta ca, wato domin mu kwafa. Idan kuma muka zo domin mu zuba, za mu je control da harufan nan ta V wanda babu shi a harufan Hausa, wanda shi ne muke karɓa, wato kaman kalmomin musanya. Shi ne za ka ga ana cewa very good, wato kaman yadda tun da mu da wannan ita harufar, wato ta V, to da shi ne ake zuba, wato in ka ce control V zai amar da abun. Misali a gurguje bari yi shi. Idan na zo na ce mu je makaranta domin ƙarin ilimi, to idan na ce control da harufan nan ta ca, to na san dai baka ga me dai ne na yi ba, amma dai abun da na danna kenan a tarin madannan nan. Idan na gangaro nan ƙasa sai na sake danna control da wannan harufan ta V kenan, to kaga ya amar da shi, wato hakan domin ya sauwaƙe maka aikin kenan. To abin da nake so mu yi magana a nan kuma shine, yanzu misali ina so in canza jeren wato kwadangari ce da ke Yamaltu Deba, ba na so ya zama to kawai gashi nan a nan. To idan na zo ne nan na zaɓi wannan layin, to na iya cakan na'urar, wato ita jaɓar na'urar tawa, sai in bar yatsata akan wannan madannin cakan hagu, sai in janyo ta ƙasa. Idan ina gangarowa layuka, za ka ga akwai wani ɗan, wato wata 'yar tsinke-tsinke da layi-layi Wato na nufin cewa da zarar na sake fa a wajen zai zuba a wannan rubutun. To ina sakewa, to kaga ya zo ya aje ta a saman wannan rubutun. Bari mu sake nanatawa, bari in ɗauko mu je makaranta. Idan na zo ni nan, sai na caka, na riƙe, na ɗauko nan, na ɗauko nan, na ɗauko nan, na kawo ta har zuwa ƙasa nan. Da zarar na sake, to kaga ya kawo shi ya aje a nan wajen kenan. To ina fatan mun fahimci wani abu game da kwafa da zuba, wato a ɗebe ta a ƙwaƙwalwan ita na'ura zuwa a wani shafi. Ba lallai ba ne wai a'a sai a shafi na farko, za ka iya ɗaukan abu daga shafi na farko ka kai ta zuwa shafi koda na 100 ne, sai ka zuba a wajen. Na gode, mu haɗu a darasi na 7.